Islam and Muslims TV. Idan wannan karan shine farkon ziyartar ka wannan channel tamu mai albarka, ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin sabon sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Tashar ne dai taku, Islam and Muslims TV.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه والتابعين. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda bayan hutu na shekara 4 ko kimanin shekara 4, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon dawowa don ci gaba da karatun Ihya Ulumuddin na al-Imam Ahmad ibn Muhammad Abu Hamid Al-Ghazali. Allah subhanahu wa ta'ala ya kara masa rahma. A baya mun yi ta'aliki ko mun yi karatu gwargwado a cikin littafai guda biyu a farkon wannan littafi, watan Kitabul Ilmi da Kitabu Qawa'id al-Aqaid. A dama za mu tashi a Kitabu Asrarit Taha. Muna buƙatar mu ƙara tunawa kanmu a girman wannan littafi da girman mawallafin littafi, wanda yake gwargwado mun yi ishara a kansu a farkon karatunmu, wato a muƙaddiman karatun Ihya Ulumuddin. Al-Imam Al-Ghazali malami ne wanda duniya ta sallamawa a zamaninsa. Cewa duniya ta sallamawa a zamaninsa baya nufin bai sami jayayya daga mu'asirun ba, musamman malaman Maghrib, wato malaman yammacin duniyar musulunci a wancan lokacin. Ba shakka sun yi jayayya da shi, sun yi fatawoyi masu zafi, har wasu ma sun fitar da shi daga cikin addinin musulunci. A malamai da dama wanda ba sai mun ambace su ba, irin su Al-Qadi Iyad, irin su Al-Imam Al-Maziri Al-Maliki, a sanannen husumar Ibn Rushd Al-Hafid da shi ba ɓoyayye ba ne, a malamai da yawa. Ibn Arabil Mali Al-Hatimi yana da shahararrun baituka da ina zaton mun yi ishara zuwa gare su a kan al-Imam Al-Ghazali da littafin Ashifa na Ibn Sina: "Bari'na ila Allah min ma'asharin lahum maradun min kitab shifa, wa kam qultu ya qaumi antum ala shafa hufratin min kitab shifa, falamma istahanu bitanbihina raja'na ila Allah hatta kafa, famatu ala dini Aristoteles wa ishna ala millati Mustafa." Amma kuma duka wannan irin maganganu da aka yi da irin abubuwa da fatwa ma da aka fitar na ƙona littafin Ihya Ulumuddin a wannan lokacin, a wancan alhaɗin, bai gusar wa Ihya Ulumuddin da matsayinsa da darajansa a wajen wanda suka yi ta'ammulin littafin da natsuwa ba. Ba shakka a gefen waɗannan wanda suke mubalaga cikin kore wannan littafi, an sami sun yi mubalaga cikin yabonsa, irin su al-Imamu Nawawi ya kai ga faɗin cewa kadal ihya'u an yakuna Qur'ani, wato littafin Ihya ya kusa ya zama kamar Qur'ani. Duk da wannan ba shakka mubalaga ne. Malamai da yawa suna da shahararren maganan su da suke faɗi: "Man lam yaqra al-ihya lam yu'adda ko lam yakun min al-ahya." Da maganganu da yawa, al-Imamu Safdi al-Salahuddin yana faɗi cewa wannan littafin na Ihya Ulumuddin, law talafat jami'u kutubi shafi'iyya wa kila jami'u kutubi islam la wujidat ko lastukhrijat min al-ihya, da dukkan littafan mazhaban shafi'iyya za su ɓace, da za a iya fito da su daga cikin littafin Ihya Ulumuddin. Al-Imam Suhrawardi, duk in mun ambaci Suhrawardi, ba mu nuni zuwa ga muna nufin Najmuddin ba, to muna nufin Shihabuddin. To Shihabuddin Suhrawardi yana faɗi a al-Ihya'u Diwanul Islam. To kuma a gefen waɗannan da waɗancan akwai malamai wanda suka yi kallo na insafi ga littafin Ihya, suka kalle shi, ba su yi mubalaga cikin yaban shi ko mubalaga cikin ɓata shi ba. Suna nan su ma dai malamai da yawa. Daga cikinsu shi wanda ya yi shahararren sharhin littafin Ihya Ulumuddin, da yake dama abin da aka fi mu'akhadha ga littafin shine janibin tasahul a cikin hadisan da yake istishhad da su.
To babu shakka malamai da yawa sun yi aiki ƙwarai akan wannan janibin, kamar shi Alhafizu Zabidi wanda ya wallafa sanannen littafi na sharhin Ihya Ulumuddin, Ithafus Sadatul Muttaqin. Allah ya saka musu da alkhairi. Za mu ci gaba da littafin Kitabu Asrari at-Tahara, wato littafin da yake magana akan sirrorin tsarki. Da yake shi Ihya Ulumuddin, kamar yadda muka sani, ba littafi ne da aka wallafa shi don hukunce-hukuncen fikihu ba, littafi ne da aka wallafa shi domin kutsawa a bayan zahirin abin da ake ambata zuwa gano sirrori, wato abin da mas'abuta istilahi suke ce ma lubbi, wato menene ainihin ƙwayar da aka nufa daga wannan zahirin abin da aka yi ishara zuwa gare shi ko aka ambace shi, ko menene mafi muhimmanci daga ayyukan gaɓoɓi zuwa ayyukan zuciya. Wato yana muhimmanta nutsu zuwa ga ayyukan zuciya maimakon kawai tsayuwa akan ayyuka na gaɓoɓi. Al'imamu Al-Ghazali a wannan littafin da yake za mu shiga abin da ya shafi hukunce-hukunce, kamar yadda muka yi isharar itimad ɗinsa a al-madhhabul Maturidi da al-Ash'ari, wanda idan aka faɗi musamman al-Maturidi, idan aka faɗi a Ahlus Sunnati wal Jama'a a wancan lokacin, har kuma yanzu, idan aka ce Ahlus Sunna, to in ba dai don sabawan wasu da suka saba da wannan fahimtar ba, to ana nufin Maturidiyya da Asha'ira. Imam Ghazali ya yi itimadin fatoyinsu. Wannan kuma shine abin da duk malamai suka sani tun daga zamanin da aka sami irin wannan firak din, wato tun daga zamanin irin su al-Imam al-Baihaqi har zuwa abin da ya biyo bayan su. Al-Imam Ghazali, kamar yadda ya itimadin waɗannan mazhabo ba, kalmar jama'a ita kuma tana da ma'ana ƙari akan wancan, watan kasance lokacin ana samun ƙananan duwailat wanda suke ɓallewa daga daular musulunci babba. To in aka ambaci jama'a, ana nufin wanda suka ilanin bai'ansu ga daular musulunci guda ɗaya mai girma a wannan lokaci. Al-Imam Al-Ghazali ya ginu kuma a cikin fikihu a mazhabarsa ta Shafi'iyya, kamar yadda aka sani a wannan lokacin mazhaban da ta fi shahara a Mashriq, musamman irin su Misra da Iraq, wani sashen Iraq da yake Hanabila suna da yawa ƙwarai a Iraq a wani lokacin, amma a gefen su kuma Shafi'iyya ma suna da yawa. To a wannan lokacin Al-Imam Ghazali ya dogara da wato mazhabarsa shi da yake bi, domin magabata ba su taɓa ɓallewa daga mazhaba su ce su ba su da mazhaba ko ba za su yi mazhaban ɗaya daga cikin a'imma. Suna ganin babu wani, shi yasa ba wani imam da zaka ambata daga cikin a'imma face sai kaga yana da mazhabar da yake itimadi a cikin fiqhu. Wannan kuma duk wanda zaka ambata cikin a'imma tun bayan tabbatuwan mazhabobi, to zaka samu yana da mazhaban da ya jingina da ita. Bal ma an sami malami wanda ya ambaci cewa ma a ba mai yuyuwa ba ne ma ijtihadi mutlaq, watan zamanin da zai yi a ce an yi al-ijtihadul mutlaq a ya riga ya wuce. Al-Imam al-Adru'i, wanda ya rayu karni na 8, yana faɗin cewa al-ijtihadul mutlaq qad intawa a zamanuhu ko qad intawa min zamani, wato yuyuwan samunsa ya riga ya naɗe, ba yuyuwan a sami irin wannan ijtihadin tun zamani mai tsawo. Al-Imam Ghazali, duk da yana dogara da al-mazhabu Shafi'i, mujtahidi ne, don haka yakan fita daga cikin mazhaba wani lokaci ya ciri wasu abubuwa daga mazhaban da yake gani, kamar za mu gani a cikin Kitabu Asrar Tahara ɗin nan, yayi intiqadi mai muhimmanci ga limamin mazhaban sa, wato Imam Shafi'i, akan matsalan al-ma'u tahir. Yake ganin cewa da a ce al-Imam Shafi'i ya hasku da hasken da al'imamu Malik ya hasku da shi, ya haskaku da shi, ya takaitu cikin faɗin cewa ruwa mai tsarki shine ruwan da asalinsa bai canza ba, wato abin da ake faɗin ma lam yataghayyar launuhu aw ta'amuhu aw ra'ihatuhu ko ra'ihatuhu bima yufariquhu ghaliban. Yace da ya takaitu da wannan a matsayin shine ta'arifin ruwa mai tsarki, maimakon a dogaran shi da zahirin hadisin idan kana al-ma'u qullatayn lam yahmilu al-khabfa ko al-khuffa, da yafi dacewa. Allahu a'lam. A wannan babi al-Imam al-Ghazali, Allah ya saka masa da alkhairi, yayi magana a cikin wato asalin tsarki da alaƙansa da ibadar da ake yin tsarkin don ita, wato ita ce ibadar sallah.
Da kuma yadda tsarki yake da alaƙa da kyautata ko shirin kyautata fuskantar Allah Subhanahu wa Ta'ala. In muka lura, za mu ga Allah Subhanahu wa Ta'ala Suratul Ma'ida ya faɗa mana: "Ya ayyuhal ladina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn, wa in kuntum junuban fatahharu, wa in kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min al-gha'it aw lamastum an-nisaa falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiban famsahu bi wujuhikum wa aydikum min, ma yuridu Allahu liyaj'ala alaykum min haraj, walakin yuridu liyutahhirakum wa liyutimma ni'matahu alaykum la'allakum tashkurun." Idan muka lura da wannan ayan, zamu ga Allah Subhanahu wa ta'ala yana umarni ne da idan an tashi za a nufa, wato dai manufan ibadan tsarki ɗin nan, idan za a yi sallah, wacce sallah kuma munajati ce, ganawa ce da Allah Subhanahu wa ta'ala. To idan an tashi za a yi wannan sallan, ga abin da za a yi, wato wajen fuskantar Allah Subhanahu wa ta'ala, wato shiri ne na fuskantar Allah Subhanahu wa ta'ala. Ba za a shiga wa Allah Subhanahu wa ta'ala babu tsarki ba. Don haka Allah Subhanahu wa ta'ala ya umarni da wannan tsarkin idan an tashi za a yi ibadan ganawa da Allah Subhanahu wa ta'ala. Kuma malamai suka ce wannan ayar akwai tarifa muhimmiya a ciki: "Ya ayyuhal ladina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn." To in ka lura, Allah Subhanahu wa ta'ala ya fara ambatan wanke fuska da wanke hannu zuwa marafiq. Bai ambaci sunnoni guda uku da aka sani a farkon alola ba, su ne wanke hannu da kurkura baki da istinsha da istinfa, watan da shaƙa a hanci. Malaman suka ce, kamar da shi ma Imam Ghazali ya ishara zuwa gare shi, an kyala waɗannan abubuwan ne saboda su ma suna daga cikin shirin alwala, domin an yi su ne saboda muhimmancin amfani da ruwa mai tsarki a cikin alwala. Sai Allah Subhanahu ta'ala ya umarni ga bawa idan ya tashi zai yi alwala ya fara ɗiban ruwan ya duba, saboda ma lam yataghayyar launuhu, in ya ɗiba a hannunsa ya duba, zai ga cewa launin ya canza ko bai canza ba. Ko sannan bayan nan kuma sai ya ɗiba ya sa a bakinsa ya kurkura, saboda au ta'amuhu, wannan ɗanɗanon nasa, sai ya ji ya canza ko bai canza ba. Bayan nan kuma sai ya ƙara ɗiba sai ya sa a hancinsa ya shaƙa, au ra'ihatuhu. To waɗannan su ne hanyoyi guda uku da ake tabbatar da tsarkin ruwa. To daga nan sai ya ci gaba da ainihin abin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya fara da shi na wanke fuska a cikin wannan alola. Allah Subhanahu wa ta'ala, muka lura, a malamai suna cewa saboda girman matsayin sallah a wajen Allah Subhanahu wa ta'ala, shi yasa ya yi umarni a wajen wannan alola ko wajen tsarki domin fara sallah, bawa ya kyautata niyyan fuskantar Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah Subhanahu wa ta'ala ya san masa da niyya ko shiri a kala-kala: shiri na farko na jiki, da shiri na ruhi, da shiri na waje, da shiri na mafuskanta, da shiri na zamani. Duka waɗannan bayyanannu ne a cikin abin da ya shafi sallah tsakanin bawa da Allah Subhanahu wa ta'ala. Shirin alola ko tsarki na alola ko taimama shine shiri na waje a cikin nau'o'in shiri waɗanda muka ambata guda shida. Wallahu alam.